Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara Burkina Faso, inda a Litinin ne Firayim Minista Christophe Dabire ya ziyarci wani yanki da ke arewacin ƙasar inda 'yan ta'adda suka kai hari a daren Juma'a da ta gabata. Bari mu leƙa Mozambique, inda a yankin Cabo Delgado ana ci gaba da samun matsin lamba saboda yanayin ta'addanci da ke sa mutanen da suka rasa mahallansu taruwa a garin Pemba, yayin da matsalar kiwon lafiya take neman kunno kai tare da karuwar ƙarancin abinci da kuma cutar coronavirus. A Afirka ta Kudu kuma, kamfanin samar da tsaro masu zaman kansu na ci gaba da bunƙasa cikin sauri, suna ɗaukar ma'aikata da yawa fiye da ma'aikatan 'yan sanda. Da ƙarshe kuma, ƙungiyar likitoci ta MSF ta shirya wani gangami yau Talata a birnin Paris don tallafawa ɗan jaridar Faransa Olivier Dubois, wanda aka sace a Mali da biyu da suka gabata. Ɗan shekaru 46 mai zaman kanshi ya ɓace ne a ranar 8 ga watan Afrilu a garin Gao da ke arewacin Mali.